Maudu'in mu na gaba zai bayani akan nisantar almubazzaranci a cikin watan Ramadan da kuma shagulgulan sallah, wanda Sheikh Umar Hassan Gusau, shugaban hukumar Hizba ta jihar Zamfara kuma limamin masallacin Juma'a na Sarkin Katsina Alhaji Kabiru Dan Baba zai gabatar. Shi ma yana da minti 15 domin gabatar da wannan maudu'i a wajen wannan muhadara ta tarban watan Ramadan, wadda cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu ta shirya haɗin gwiwa da kwamitin Shabab na wannan cibiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai tsaye saboda ƙarancin lokaci, maudu'inmu shine nisantar almubazzaranci a cikin watan azumi da lokacin bukukuwan sallah. Babu a shakka wannan maudu'i ya dace da lokaci, kuma waɗanda suka shirya Allah ya saka da alkhairi. Abu na farko shine idan aka ce Ramadana zai kama ko ya kama, kowa zai fara tunanin bare ya je kasuwa ya yi cefane, ya yi sayayyar abin da za a ci a watan, banda abubuwan da za a riƙa sayi kullun. To na farko, kamin mutum ya je kasuwa wajen sayayya, ya tuna da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta 31 zuwa da 2 a cikin Suratul A'raf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. الله تعالى يقول يا ku zuri'a annabi Adam, ku riƙi ƙawarku a lokacin ibada, za ku yi sallah ne ko za ku yi ɗawafi. Da wasu suna yi zindir su ce ba za mu bauta wa Allah da tufafin da muke saba mashi ba. Allah ya ce a'a, a yi ƙawa, a suturci al'aura wajen ibada. Sannan duk yanda za ka yi ibada, to shari'a ta ce ka ci ka sha, domin jikin ɗan adam yana buƙata a gina shi gini na ruhi, shine aƙida, a kuma gina shi gini na gangar jiki, shine a ci abinci mai kyau, a sha mai kyau na halat wanda zai wato ainihin gina jiki. To Allah ta'ala sai ya sa ƙaidi ya ce wala tusrifu, kar ku yi wato ainihin almubazzaranci ko ɓanna. Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle Allah, ko kuma ya zama innahu dhamirul qissa, lalle da al'amari yake, la yuhibbul musrifin, shi Allah baya son waɗanda suke masu yin ɓanna. To ashe wannan ya nuna idan zaka je ka yi sayayyar azumi, ka yi daidai buƙatar ka, daidai buƙatar iyalinka. Sau da yawa malamai gashi in na faɗa za ku tuna, za ku ga wani mawadaci ya gayyaci 'yan uwa alarammomi ko malamai ko makwabta buɗin baki. To za ka sha mamaki in ya gayyato ku ku uku, to abincin da aka jera a faranti ko a tire ko a teburin cin abinci, mutum 50 za su iya cin abincin. Nan ga dambun nama, nan ga farfesun shi, nan ga dambun na kaza, nan ga kaza, nan ga kaza, har sai ka ruɗe, ka ɗimauce, ka rasa ma wanda za ka ɗiba, wanda za ka ci. To Allah ta'ala ya ce innahu la yuhibbul musrifin. Sannan abin da ya shafi ka ci daɗi ko ka yi ƙawa, Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ka ce wane ne ya hana ƙawa wadda Allah maɗaukakin sarki ya fitar domin bayinsa na kirki na gari, malamai da almajirai masu bauta ma Allah, masu aƙida ta gari, da ainihin abubuwa daɗaɗa tsalkaka na daga abinci, domin abinci arziki ne. To Allah ka gaya a manzon Allah ka gaya masu hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Wasu za su ce ai malamin nan ba na Allah ba ne, yana sa hula mai tsada, yana sa riga mai kyau, yana kaza, yana sa agogo, yana hawan babban mota. A'a, Allah ta'ala ya ce dama saboda irin waɗanga bayin ya kawo jin daɗin a cikin duniya, khalisatan yawmal qiyama. In an yi masu ƙwace nan, to in an ta yi lahira su kaɗai adda.
Kaga ashe in kaga mabannaci cikin walwala da jin daɗi, azzalumi ƙwace yayi ma mutanen kirki. In an tai lahira sai ya taɓe su kuma sai ya zama su ɗaya adda. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce haka muke rarrabe ayoyinmu ga mutane waɗanda suke masu sani. Haka a suratul Isra'i, kamin ka je kasuwa ka tuna aya ta 26 zuwa da 7. Wa ati dhal qurba haqqa, ka baiwa makusantanka haƙoƙansu. Yanzu kana da ƴan uwa. Annabi sallallahu ya ce Allah bai da buƙata da sadakar ko kyautar da wani zai, yana da ƴan uwa makusanta, amma yana juyar da sadakar shi da kyautar shi ga waɗansu waɗanda ba su ba. Wani zaka samu kawun shi na nan, baffan shi na nan, ƙannensa na nan, yannan shi na nan, makwabtan shi suna nan, amma duka don biɗa a sani sai ya je yana ciyarwa, ana ɗauka ga social media ana watsawa, domin ya zan cewa yana nuna wa duniya cewa ba dan Allah yake yi ba. Allah ya ce ku ba miskinai, ku ba 'yan tafarki, amma wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci mai yawa. Innal mubazzirina, domin su mabannata masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, sun zama dangi 'yan uwa ga shedanu. Shi kuma shedan asali ya kasance li rabbihi kafura, mai yawan butulci ne, wato kafiri ne a mu'amalarsa da ubangijinsa. Allah ya tsare mu. Lalle ya kai dan uwa ka sani annal israfa wat tabdhir min al a'mali allati la yuhibbuha Allah. Lalle almubazzaranci da banna suna daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ba ya buƙata. Don haka Allah madaukakin sarki ya tsawace mu daga almubazzaranci, ya kuma siffanta almubazzaranci da banna daga cikin siffofi munana. Allah ya tsare mu da yin waɗannan. Walaysa ma'ana hadha an tabkhala ala usratik, kuma cewa kaka yi almubazzaranci ba yana nufin wato ka yi rowa ga iyalinka ba. A'a, ka ba su abin da zai ishe su banda ƙwauro, ka ba su su ci su ƙoshi, su ci abu mai daɗi, ka cire masu kwaɗayi, duk abin da suke buƙata, ka yi adalci. Wala takun musrifan wala mumsika, kakka zama maɓannaci, kakka zama kuma mai yin ƙwauro. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ka tuna cewa fa azumi duka kwana 30 ne ko kwana 30 ba ɗaya. Don haka sauran watannin musulunci, inna iddata shuhuri inda Allah 12, dukkan su suma haka suke 29 ɗin nan ko 30. Saboda haka duk abin da kake ci a wasu watanni shine zaka ci a Ramadana. Balma awowi da kake cin abinci a cikin Ramadana sun takaitu ne a cikin dare. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad thumma atimmu siyama ila al-layl. Daga budin baki ne zuwa sahur, iya cin abincinka kenan. Don haka handama ta mi, almubazzaranci na mi, a dafa abin da yafi ƙarfin buƙata, ba wai don a raba ma wasu bayin Allah ba, sai ka same shi ta makwarara yana tafiya ana zubar da shi. Wannan almubazzaranci ne. Don haka duk abin da kake ci a azumi shine fa kake ci a sauran watanni, ga kuma a takaituwar lokaci. Don haka kada a zo a yi ɓanna. Abu na uku shine ainihin wato kai dan uwa ka fahimci manufar ma shi azumi din da dalilan da Allah ya samu ɗaukakin sarki ya ce ma a yi azumi. Azumi ibada ce mai tsada, tana azumi yana da lada mai girman gaske a wurin Allah. Sannan azumi yana taimaka ma bawa wajen wato ya tsalkake kansa, ya tsalkake ruhin shi, ya tsalkake zuciyarsa daga sabon Allah da sauran zunubai. Don haka azumi yana haramta maka ne abubuwan da da halat ne, sai aka sa maka doka aka ce daga ainihin bullowa alfijir as-sadiq zuwa ainihin haɗuwar rana ba za ka ci abinci ba. Kaga asali cin abinci a wannan lokaci an halatta maka, amma sai aka haramta ma na wannan ɗan lokaci a matsayin ibada, shine karkaci karkasha. To idan har za a haramta ma abin da yake asali halat domin ya zama ibada azumi, to haka aka haramta maka yin waɗansu abubuwa ko ba ga azumi ba, ballantana cikin a watan azumi. Kaga an haramta maka saduwa da iyali sai bayan an sha ruwa da sauransu. To wannan shi yake nuna maka cewa lalle wannan yunwar da kake ji, to akwai wanda shi kullum haka yake fama da ita. Wani fa in ba don yunwa azumi ba bai san yunwa ba.
To yanda ka ji wannan yunwa, ka kaddara shi wani haka zai kwana ya wuni bai ci komi ba. Saboda haka almubazzaranci ba naka ba ne. In ka yi ka ci abin da yake daidai bukatuwarka, to saura ka je ka ba wani domin shi ma yana da buƙata da shi. Amma a dafa abin da ya fi ƙarfin buƙata, wannan ya saba. Sannan wannan yana tunatar da kai cewa talakawa ya suke rayuwa, mabukata ya suke rayuwa. Wannan zai tunatar da kai haƙuri da wasu suke yi da irin wannan jarabawa da irin wahalar rayuwa da suke ciki. Ashe wannan yana nuna ko ba don azumi ba, ko ba don watan azumi ba, ya kamata ka tuna da cewa wasu na da buƙata, kai ka kai almubazzaranci ka taimaka masu. Abu na huɗu shine kafin sayayya. Duk sanda za ka yi sayayya, ko a watan azumi ko ba watan azumi ba, don Allah a rubuta kamin a je kasuwa. Wani kawai bai ma san me yake buƙata ba, in ya shiga kasuwa ya ga ɗau ya sayi, in ya ga zogala ya sayi, in ya ga yaɗiya ya sau, in ya ga komi, sai ya zo buɗin baki sai ya gane ashe duk hauka yayi, abubuwan nan sun wuce buƙatar shi, sai ka ga yana nishi, wani ma ya kasa sanin sadda aka yi alkareji saboda yayi mugunci. Allah ya sauka. Wannan kenan a taƙaice. Sai ɓangaren abin da ya shahi bukukuwan sallah. Akwai almubazzaranci da yake kasancewa lokacin bukukuwan sallah. Misali, sayan tufafin da sun fi ƙarfin samunka, tufafin da sun fi ƙarfin albashinka, ka tai ka saye don ɗai a ce maka wani, don ɗai ka shiga tsara, wannan almubazzaranci ne. Na biyu, cin bashin sutura wai don bukukuwan sallah. Yanzu wani zai sayo mata tai sutura bashi, shi ya sayi bashi, ƴaƴansa bashi, sai sallar ta wuce a ta jidaji da shi. Wannan almubazzaranci ne. Na daga cikin almubazzaranci na tufahi lokacin sallah ko lokacin bukukuwan sallah, ya zama cewa ka sai tufafi na alfahari. Tufafi na alfahari. Wallahi akwai mutumin da ko ya sa riga ka san tafi ƙarfin shi, domin akwai rigar da in ka sa ta kana yawo ƙasa. To a question mark, gaskiya akwai alamar tambaya. Ya kamata ita wannan riga ko wannan sutura in ka sa ta a ga ka hito cikin wata mota ta miliyoya, to ga ka ko keke ba kada, kaga akwai matsala kenan. Sannan abu na huɗu, almubazzaranci da dukiya ne lokacin bukukuwan sallah. Mutum ya sai tufafi, ya sai takalmi waɗanda sun fi ƙarfin buƙatar shi. Ita ga rayuwar yadda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. In ka ɗauke ta da sauƙi sai ta zo maka da sauƙi, in ka ɗauke ta da zafi sai ta zo maka da zafi. Shi yasa malamai ma suka ce mutum ne ya zo ya ci abinci, sai mai abincin ta riƙe shi ta ce baka biya ni ba, ya ce bai da kuɗi. Aka ce in ka zo ka tambaya ya ci nama. In aka ce abinci kawai ya ci, to yunwa yake ji. Amma in ta ce a sai da aka haɗa mai da farfesu, a to shi kenan ya biya abincin mutane, abin ya zama renin wayo. Abu na biyar shine wato ainihin yana daga cikin almubazzarancin da muke lokacin bukukuwan sallah, ɗinka tufafin da suka yi exceeding, suka wuce buƙatarka. Za ka ji wani ya ce ai kala 30 na ɗinka, wani ya ce ai kala 20 na ɗinka. Ba wannan buƙata. Wato ainihin ka yi daidai buƙata, ka je ka sauko idi, ai ya isa. Ina jin wani ma yana da suturar bai san iyakarta ba, wata mata shekara 2 bai sa ba, amma wai sallah ta kama bai kwashe waɗannan hayar bayan ba, amma sai ya sake ɗinka wasu kala 30, kala 50, wai saboda ita duniya ta aure shi, saboda yana samu. Wannan duka kuskure ne. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Kada ka sanya hannunka a kukumce, ma'ana kar ka zama marowaci. Marowaci abin da Allah yake mashi shine zai zama abun zargi a wurin Allah, kuma abun zargi ga waɗanda suke mu'amala da shi. Kada ka sanya hannunka kokuce zuwa ga wuyanka, wala tabsutaha kullal basti, kuma kada ka shimfiɗa hannunka dukkan shimfiɗawa, ma'ana kai Allah ba ne batat, duk abin da ka samu kawai ka bayar. Wanda yayi haka shi kuma baya tanadi, shi kuma me yake zama? Sai zama mahsuran, wato ainihin wanda shi kuma zai zama abin yankewa. Wato in ka zama ka da ka samu yanzu ka rasa, to sai jama'ar da ke taruwa ƙofar gidanka sai su yanke. Shi yasa za ku ga tsohon ciyaman, tsohon kansila, tsohon kwamishina, da ya hito haccewa ya kai sauri ne kai ana ran kai ka saurare mu, sai a waye gari kuma sai ya dawo shi yana cewa wai na abokin hira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar Hassan Gusau, shugaban hukumar Hizba ta jihar Zamfara, aka ji da wannan maudu'i mai take nisanta almubazzaranci a cikin azumin watan Ramadan da kuma.
Ku Ku yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.